Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri na Tauraron Kwankwasiyya. Tauraron Kwankwasiyya sabon shiri da zai rinka tattaunawa da waɗanda suka amfana daga tallafin karatu na Sanata Dr. Rabi'u Musa, Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin da yake kan karagar mulki, wato gwamnan sanata ta farko ko kuma ta biyu, ko a lokacin da yake sanata, da ma dai sanda baya kan kujera ta wannan gwamna, wato ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiyya Foundation. To masu kallon mu, a yau shirin ya karɓi bakoncin wani matashi da ya amfana da wannan tallafi a lokacin gwamnatin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wato gwamnatin ta farko. Wannan ba kowa ba ne illa Dr. Zahraddeen Nasiru Getso. Dakta, barkanka da shiga wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To Dokta, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Ni dai sunana Dr. Zahraddeen Nasir Getso. An haife ni a garin Getso da ke ƙaramar hukumar Gwarzo. Inda a nan ne na yi firamare na a wata firamare ana ce mata Yagwama Primary School. So bayan na kammala ne na je makarantar kimiyya ta Dawakin Kudu, wadda ake fi sani da Dawakin Kudu Science College, da na kammala karatun sakandare na. To daga nan kuma zan iya cewa asalin fara soyayya ta da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Na samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano, inda na yi digiri na na farko a sashen kimiyyar sinadarai, wato chemistry. So bayan na kammala na je na bautar ƙasa a Jami'ar Jihar Ogun. Daga nan bayan na dawo shine na samu aiki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da na fara daga mataki na ƙasa, wato graduate assistant. Kuma a nan na yi karatun digiri na na biyu. Bayan na kammala digiri na biyu kuma na samu wani gurbin karatun digiri na uku, wato PhD, a wata jami'ar kimiyya da ke Malaysia, ana ce mata University Science Malaysia. Bayan na kammala digiri na uku na dawo na ɗan ci gaba da aiki daga ABU, kuma na ƙara samun wani dama a ƙarƙashin wani program da ake ce mai postdoctorate, inda na je wata jami'ar, ana ce mata jami'ar koyon aikin noma ce dai a ƙasar China, ana ce mata Fujian Agricultural and Forestry University, inda na yi aiki a matsayin mataimakin professor. So na yi aiki na tsawon shekara 2, da shekara da ta wuce na dawo na ci gaba da aiki, kuma yanzu haka ina matsayin babban malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
To Dokta, kamar yadda ka ce asalin soyayyarka da Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta faro ne daga kana matakin sakandare. Ko za mu so ka ɗan buɗe mana wannan gaɓar?
To gaskiya, domin kusan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ma a ce duk wani ɗan Kwankwasiyya yana alfahari da shi, amma kuma idan aka tashi ana tallata nasarorin da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu ta fannin ilimi, ana mantawa da wani abu mafi muhimmanci da wanda ni ina ɗaya daga cikin ɗaruruwa ko kuma in ce dubbai wanda suka amfana. Shine lokacin da ya mulkin shi na farko daga 99 zuwa 2003, a cikin irin hangen nesa irin nashi sai ya ƙirƙiro da wani tsari wanda ake biya wa yara JAMB. Kun san da yanda tsarin yake, kawai ita gwamnati tana biya wa mutumin da ya ci qualifying kuɗin SSCE ne kawai. Shi kuma a hangen nesa irin nasa sai ya ga cewa akwai yara 'ya'yan talakawa da yawa wa'anda suna da ƙoƙari sosai, amma kuma wataƙila rashin hali daga ɓangaren iyaye za ka ga ba za a iya sai masu JAMB za su shiga jami'a ba. Sai yake ganin kamar wataƙila yaro ne wanda yake da hazaƙar da zai iya zuwa digiri a fafata da shi a kowanne, amma rashin wannan sayan JAMB ɗin sai ya kawo mashi naƙasu ya kasa achieving wannan. So shine sai ƙirƙiro da cewa to duk wanda ya ci qualifying banda SSCE kawai a ƙara mashi da JAMB. Domin ni lokacin da ta ɓangaren ilimin boko zan iya cewa gaskiya ina ɗaya daga cikin mutane masu sa'a. Saboda tun da na fara karatu na tun daga firamare har na gama jami'a, kusan da ajinmu ne mafi ƙanƙantar shekaru. So lokacin da na gama sakandare, iyayena ma a gida ba a sai min JAMB ba, sai ake tunanin na yi ƙanƙanta in shiga jami'a kai tsaye. Saboda haka In na gama sakandare in je in ɗan yi wani karatu tukunna kamun in yi tunanin shiga jami'a. To ka san irin mutum za ka ga 'yan ajinku ka fi mutane da yawa ƙoƙari, kuma gashi an sai masu JAMB amma su kai ba a sai maka ba. Sai ka gama irin kamar ko ba a son ka ne a gida. Na yi kuka, na yi, na yi, na yi duk yanda zan yi, amma su kuma iyayena abin da suka hango daban. Har na yi giving up kawai cewa ba zan yi JAMB ba. Wata rana mun dawo hutun makaranta lokacin amma kulle sai da JAMB. Kawai a assembly sai muka ji sanarwa aka ce duk wanda ya ci 5 credit zuwa sama a qualifying. To a lokacin mai girma gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aiko da JAMB form. So duk wanda ya riga ya siya za a biya mashi kuɗinsu. Wanda kuma bai siya ba, ga JAMB form nan, ka je senior office ɗin senior master za a taya ka cikewa. Wannan abu lokacin nan ina ga wannan ne farin ciki na farko wanda na taɓa ji a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. So a lokacin muka je aka cika mana JAMB. To kamar yadda na ce maka, asalin soyayya ta da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Dan a lokacin nan ma duk inda na ga hoton Kwankwaso, ko a jarida ko a littafi ko a wani abu, kawai zan yanke shi in zo kan lokata in manna. Gaba ɗaya lokokina sai da na rufe su da ciki da waje, na rufe su da hoton Kwankwaso kawai saboda ƙauna, saboda wannan abin da ya ma. So yana ɗaya daga cikin, saboda in na ce zan ta ba da lokaci ina gaya ma lokacin da kuka bani zai, kamar yadda nake gaya ma, na kammala ma duk karatun PhD na a ƙasa da shekara 30, wanda yake kamar mu a arewacin Najeriya abu ne mafi wahala ka ga mutum ƙasa da shekara 30 ya kammala PhD. To digiri na uku kenan. To kullum na zauna ina tunanin wannan, duk da yake ka san cewa dama tun kafin ma a haife ka Allah ya riga ya tsara maka abubuwan da za ka yi a rayuwa, amma mu 'yan adam akwai sila. So duk wata nasara da na samu a dai ɓangaren boko a rayuwar duniya, to Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine sila. Kuma ba ni kaɗai ba ne, muna nan ɗaruruwa da dubbanmu da yawa. Don yanzu kamar yadda na gaya ma, yana ɗaya daga cikin manyan shehunan malamai wanda ake cewa senior lecturers a ABU Zaria. Yanzu haka ina da publication sun fi 60, ina da citations ya kai wajen 900, wanda mutum ma har sai ya zama professor amma ya ritaya ba shi da citation 500. Wannan nasara ce abin alfahari ga duk wanda yake aiki a layi irin namu. So duk sanda na tuna da irin waɗannan abubuwan, mutum na farko da yake zuwa min a rai wanda shi ne zan iya cewa ginshiƙi ko kuma sila na samun wa'annan nasarori nawa shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan lokacin da nake digiri na uku a Jami'ar Kimiyya ta Malaysia, nickname ɗina ma saboda tsabar soyayya ta da Kwankwaso, nickname ɗina shine Kwankwasiyya. Idan ka zo makarantar mu kana nema na, in za ka shekara kana cewa kana neman Zaharaddin, kamun ka samu wanda ya san sunana da Zaharaddin za ka sha wuya. Amma da ka zo ka ce kana neman Kwankwasiyya, ina tabbatar ma in dai ɗan Najeriya ne ka samu a makarantar nan, da ka ce kana neman Kwankwasiyya, kawai za a kawo ka inda nake. So ɗan takaitaccen dalilin kenan da ya sa na ce asalin soyayya ta da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan.
To dokta, kamar yadda dai kake bayyana mana, kana nufin wannan gidauniya ko mu ce tallafi na karatu na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faro tun a tenuwarsa ta farko, ba a iya ta biyu ba, wanda akasin al'umma da yawa ba su fuskanci wannan gaba ba ta tallafi a tenuwarsa ta farko.
Gaskiya ne, akwai shi. Shi yasa na ga cewa ya kamata irinmu wa'anda muka ci amfanin wancan tallafin nashi tun tenuwan farko, ya kamata mu rinƙa fitowa mu yaɗa wa duniya ta san cewa mutumin nan fa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wa'annan wa'anda aka fi publicize, aka fi bayani a kai na masters 501, 502 da sauransu, to mu iyayensu ne, saboda tun kamun su mu muka fara cin gajiyar tallafin karatu na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To dakta, amma al'umma da dama yanzu na kyautata zato ga shi Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duba da irin ayyukan alkhairi da ake ganin yayi lokacin da yake gwamna da ma dai baya kan wannan karaga ta mulki. To kuma sai wasu suna ganin akasin haka akan wasu shugabannin da aka rinka kyautatawa zato su ma kuma a baya. Me za ka iya fayyacewa a wannan gabar?
Eh to, ni zan iya ce maka Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Ya bambanta da irin sauran wa'annan shugabanni da kake magana a kai. Dalili shine, na farko, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai hangen nesa. Misalin da zan baka yanzu, ai ka gani da na zo ina baka labari, hangen nesan shi da ya yi lokacin da ya sai mana JAMB misali, shine matakin duk wata nasara da nake gaya maka na samu, ko ba haka ba? To yanzu idan ka dawo kan wa'anda aka yi na gaban mu, irin 'yan masters ɗin nan da aka tura ƙasashen waje da masu PhD da waye da waye da suka ji. Kwanaki akwai wani hasashe da masana suka yi cewa nan da wasu 'yan shekaru kaɗan Kano ita ce za ta fi kowace jiha a Najeriya yawan professors. Saboda me? Saboda duk wa'annan wa'anda Kwankwaso ya tura suka yi wa karatun nan na masters da PhD, kusan yanzu dai, kada in maka wannan, in ce a North Western Najeriya babu wata jami'a da za ka je baka samu 'yan Kwankwasiya sama da 10 ba a ciki. Kuma kusan duk lokaci guda suke ta tashi. So nan da 'yan shekaru kaɗan, yana kamar yadda masana suke hasashe, Kano za ta fi kowace jiha yawan professors. So kaga point ɗin shine shi shugaba ne mai hangen nesa. To shi shugaba ne inda ya bambanta da sauran shugabanni a ba shugaba ne wanda kawai zai ce a je a yi abu shikenan sai ya zauna a ofis ya naɗa hannu ba. A'a, yana bi ya bi diddigi ya tabbatar cewa abin nan da ya ce a yi an yi, kuma an yi shi yadda ya kamata. Yanzu bari in baka wani misali. Akwai wani abokina, na san kowa dai a Kano, ba ma a Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya muna da labarin luxurious taxi scheme ɗin nan da ya bullo da shi. Aka raba wa matasa motoci luxurious Toyota Corolla suna yin taxi. Ba wai taxi normal taxi ba, a luxurious kamar yadda aka ce masu luxurious taxi, irin mutane masu shigowa Kano da ƙasashen waje da sauransu. Aka yi masu creating website, aka je masu driving school suka train, aka koya masu tuƙin mota. Aka zo aka raba masu wa'annan motocin na alfarma a kan kuɗi mafi ƙaranci. Kuma aka yi masu gata, aka sa masu kuɗi, ƙananan kuɗi da za su ringa ajiyewa duk wata har mutum ya biya kuɗin mota. So aka yi advertising ga irin expatriates haka masu zuwa Najeriya. So bayan shi abokin nawa wannan shine yake bani wannan labari cewa bayan an je an yi biki da sauransu, an ƙaddamar da motoci, shi injiniya mai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kira wasu Africa House, daga shi sai su, kowa hannu da hannu ya bashi makulli. So bayan ya ba su makulli, sai yake gaya masu abin da ya sa ya masu wannan, saboda shi ya ba su wannan mota ne saboda su su amfana da 'yan uwansu da iyalansu su samu aikin yi. Idan bayan ka fita nan wani ne dama ya maka hanya ya zo zai zare ma ido ya ƙwace mota saboda shi ya samu luxurious mota a bagas, sai ya ce masa ga wata lambar waya za ta yi aiki daga ƙarfe 12 na dare zuwa 5 na asuba. In dai ka samu wata problem da wannan nan mota, ko wani ya zo ya ma mazurai ko ya ƙwace maka mota, to ka kira wannan lambar daga 12 dare zuwa 5 na asuba. Allah da za a yi maganin problem ɗin. So aiko kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sani, shi wani abokin nawa bayan ya fito da mota, ashe ko dama ya buran aka yi mai, an yi amfani da shi ne saboda a samu luxurious mota. So wanda ya mashi hanyar ya ƙwace mota, wata ɗaya wata biyu ba a dawo mai da mota ba. To shi kuma ya ɗauka kamace gwamna ya baka number waya, gani suke kamar yake bige ne haka. Sai ya ce bari da yau ya gwada ya gani ko gaskiya ne. Ya ɗauki lambar waya ya buga wajen ƙarfe 1 dare, kawai sai aka ɗauki waya. Suka yi magana, ya gabatar da kansa, ya faɗi matsalar motarsa, gashi gashi wanda ya mai hanyar mota ne har yanzu bai dawo mai ita ba, kaza da kaza. Aiko ya ce yana gaya sun yi wannan kwana 2 bayan wannan kawai sai aka kira shi a waya, aka ce kai ne wane wane? Ya ce i. Ka ce to ka zo Government House gobe kamar ƙarfe 10. Ya ce wallahi yana zuwa Government House ɗin nan aka ba shi makullin motarsa. Aiki da cikawa cikin kwana 2 har an so mai motarsa aka ba shi makullin. Yanzu wannan da nake ma magana ya gama biyan kuɗin wannan Toyota Corolla ɗin, ta zama tashi. Har ya sai wasu motoci na haya ana mai haya. Sannan ya gina gida yanzu, ya yi aure. Yanzu ka gaya min yadda za a yi da wannan da ma duk mai ƙaunarsa ba zai so Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Sannan ka gaya mun shugaba wanda zai iya yin wannan a duk faɗin Najeriya in ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. So akwai misalai irin wa'annan da yawa wa'anda in na zauna nan zan ta baka na jajircewa da yake yi in ya bada aiki. Akwai wani aboki na ƙara ma na misalin na yadda yake, na san muna da wani ɗan lokaci. Shi akwai lokacin da muke ta Kwankwasiyyan mu daga 99 zuwa 2003, ya ce shi a lokacin nan in ka ba shi bindiga ka ce ya harba mutum biyar a duniya, ba wai a Kano ba, ya ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana cikin wa'anda zai harbe. So a lokacin ya yi digiri, yana ma zaune ba aikin yi, sai Kwankwaso ya dawo tenure ta biyu, aka zo aka ƙirƙiro masu 501, masu 21, shi ya fita da 21. Ya ce wallahi shi ya kai takardunsa ne saboda ya samu dalilin da zai rinka zagin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A'a, ya kai takardunsa aka yi screening. Ya ce kullum yana jin a ce a rediyo a je guri kaza a yi screening, a je guri kaza a yi kaza, duk ya je kuma sai ya je ya yi passing. Ya ce kai bai tabbatar ma abin nan gaske ba ne dai sai da ya gan sun shiga jirgi, tabbas sun tafi. Yana daga cikin wanda aka tura India masters. Ce a ashe fa abin nan da gaske ne. Ya ce to shi da kansa ya zauna yawa kanshi, me ake cewa, eh, ya ce wai wannan mutumin da nake ta zagi da shi haka yake. Yanzu ina tabbatar ma yanzu ya gama masters ɗinsa, ya gama PhD. In fact yana ma masters a inda bai applying ba, bai komai ba, kawai ya ga offer na email cewa an ɗauke shi aiki a wata daga cikin jami'o'in nan, an ba shi aiki. Yanzu ya gama masters, ya yi PhD. Yake cewa yanzu a duniya kuma in banda iyayensa ba wanda yake ƙauna irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Me yasa? Saboda in ya ba da aiki baya koma ya harɗe kawai shi kenan, sai ya tabbatar an yi abin yadda ya kamata. So wa'annan qualities ɗin suna ɗaya daga cikin qualities wa'anda nake tabbatar da cewa insha Allah 2023 in dai muka goyi bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, insha Allahu Najeriya za ta kai matsayin da muke sa ran za ta kai.
To Dakta, saboda yanayin lokaci, a ƙarshe wani kira kake da shi ga al'ummar ƙasa Najeriya?
To, saƙona ga al'ummar Najeriya shine 2023 mu fito mu goyi bayan, na farko dai tukunna mu yi kira gare shi, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In dai kana jin mu, muna roƙon ka, mu 'yan Najeriya, ka daure ka fito takarar shugaban ƙasa 2023, domin based on qualities na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ni na sani, da kai ka sani, da duk wani ɗan Kano da wani ɗan Najeriya wanda yake karanta labarai ya sani, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine yake da qualities da zai iya gyara Najeriya. Kuma insha Allah in dai har muka fito muka goyi bayan sa ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2023, ina da tabbaci da haƙiƙa cewa insha Allahu zai saita Najeriya. Najeriya za ta kai matsayin da ake cewa Giant of Africa. To Najeriya ta tabbata a matsayin Giant of Africa. 2023, 'yan Najeriya, mu fito mu goyi bayan gwani, jagora, amintacce, shugaba wanda yake da qualities zai iya gyara Najeriya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ainihin mai gaskiya kenan. A zuba aiki, kuma babu wani a Kano ko a Najeriya wanda zai iya baka wata shaida kwakwara da zai ce ma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa sata kwandala a Kano, ko kuma ya ga an sata ya yi shiru bai ce komai ba. Wannan shine saƙona ga 'yan Najeriya.
To Dokta, muna godiya bisa amsa wannan gayyata da kai. Da fatan nan gaba idan mun kawo maka irin wannan gayyata za ka amsa. A wannan gaba muke cewa Allah mai da kai gida lafiya.
To, amin, na gode ni ma da wannan dama da aka bani na zo Kwankwasiyya Reporters Television na yi wannan fira, domin a yanzu dai duka Najeriya wannan ne salo da farko da muka fara gani, musamman a namu arewacin Najeriya, a ce wata gidan talabijin kawai na yaɗa manufar wani jajirtaccen jagora wanda yake da qualities. So kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma insha Allah da sanda aka gayyato mu za mu zo mu ci gaba da bayar da gudunmawa. Ma'assalam.
To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin na Tauraron Kwankwasiyya a wannan rana. A madadin ni Abbas Adam Abbas da ja akalar shirin, sai kuma babban bakon namu ne, wato Dr. Zahraddeen Nasir Getso, muke muku fatan alheri da fatan za ku mu a cikin shirin gaba. Bisalam.